Bismillahir Rahmanir Rahim ba ɗaya bane. Babi na 10. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Binta, wai da gaske ke ce a daren nan? Ashe da rabon zan ƙara ganin ki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tsohon ya faɗa yana buɗe mata ƙofa ta shiga daga ciki. Ta ce, "Baba, ina fatan yayana na gari." Baba ya ce, "Eh, yau ya dawo, satinsa ɗaya baya gari." Suna tafa suna hira, har ya raka ta ƙofar falon zai juya ta ce, "Don Allah baba, mu je ka raka ni ciki." Ya ce, "To." Tare suka shiga, gaba ɗaya jama'ar gidan na falo. Ana hira, Binta ta yi sallama. "Assalamu alaikum." Gaba ɗaya kowa ya jiyo don jin murya wacce ke sallama. Hajiya Hindatu ce ta miƙe tsaye cikin mamaki ta ce, "Binta, ke ce nike gani ba gizo idanuna ke min ba?" Asibir tashi yana faɗin, "Daddy, wannan ce? Gwaggo Binta?" Wanda ya kira da daddy ne zare gilashin idanunsa. Yana kallon Binta kafin ya tashi zai haura sama. Da gudu Binta ta bi bayansa tana faɗin, "Dan girman Allah yayi Ibrahim, ka tsaya ka saurari ni." Dakatawa yayi. Hajiya Hindatu ta ce, "Please abban Asif, ka saurari ‘yar uwarka. Wannan taurin zuciya yayi yawa." Binta kuwa kafafuwansa ta riƙe tana kuka kamar ranta zai fita. Sosai yake jin kukan nata na ratsa shi. A duniya babu abin da ya tsana irin kukan ‘yan uwansa guda biyu da Allah ya bashi. Sai ga kaddara ta raba su. Tsawon shekaru 38 sai yanzu Allah ya kuma haɗa su. Asif yana kuka ya ce, "Daddy, ka yafe wa Gwaggo please. Ba za ta sake ba." Yaron ya faɗa yana kallon mahaifinsa. Dawowa daddy ya yi kan kujera. Yana tuna abin da ya faru shekaru 38 da suka wuce. Labari. Alhaji Ibrahim Junaid su uku ne a wurin iyayensu. Shi ne babba, sai ƙannensa guda biyu. Mata Fatima da Zainab. Alhaji Junaid sanannen ɗan kasuwa ne da ke kasuwanci ƙasashen duniya. Matarsa ɗaya Hajiya Nana, wurin haihuwar Zainab Allah ya mata rasuwa. Alhaji Junaid bai ƙara aure ba. Ibrahim ne ya ci gaba da kulawa da ƙannensa, yana ba su kulawa sosai. Shi ne ya zame musu uwa. Sam baya ƙaunar abin da zai taɓa mai ƙanne. Ko da mahaifinsu ya yi mai maganar fita ƙasar waje wurin karatu, ya ce a Kaduna zai yi karatunsa, idan ya tafi waye zai kula mai da ƙannensa? Dole ya raba da shi ya yi karatu a nan. Tun kafin ya kammala karatu yake kuka da wasu ɓangarori na kasuwancin mahaifinsa. Har ya kammala karatun komai ya dawo hannunsa. Lokacin Alhaji Junaid ya tattara dukiyarsa gaba ɗaya ya raba wa 'ya'yansa Ibrahim da Fatima da Zainab. Kowa yana da dukiyarsa, kana aka ci gaba da juya ta. Bayan wata 3 ya fara rashin lafiya, har Allah ya yi mai rasuwa. Su Binta sun shiga damuwa sosai ta rashin mahaifi. Amma Ibrahim ya danne tashi damuwar ya ci gaba da basu kulawa. Lokacin Fatima na da shekaru 20, Zainab na da 19. Alhaji Ibrahim ya samu matar aure, kawar Zainab ce. Hajiya Hindatu kenan, makarantarsu ɗaya. Aka yi auren, bayan shekara 2 da aurensa, wani abokinsa ya ce yana son Binta, ta amince. An tsaida da lokacin aure da komai. Kwatsam ta haɗu da Alhaji Ahmad wurin siyayyan nan. Soyayya ta kullu har ya karɓi lambar wayarta. Suna soyayya babu wanda ya sani sai ana gab da auren Binta da Alhaji Hamza. Ta bijiro da zancen Ahmad take so, ba za ta auri Hamza ba. Babu yadda Ibrahim bai yi ba, amma ta ce idan har ya aura mata Hamza, kashe kanta za ta yi. Dole ya rabu da ita, aka yi aurenta da Ahmad. Ya tattara mata dukiyarta ya bata. Kana ya ce babu shi babu ita, har abada baya da wata alaƙa da ita. Ko da wasa ka ta kuskura zuwa gidansa da sunan ta san shi. Ta ce ta yadda babu abin da zai kawo ta. Wannan shine dalilin rabuwarsu tsawon shekaru. Sai yanzu ta dawo duk tsawon wannan lokaci. Ba taɓa zuwa garin Kaduna ba. Shi ma Alhaji Ibrahim yana shiga garin Kano duba ɗinsa da ke karatu a nan, amma bai san inda take ba. Dawowa labari. Binta ta ce, "Na yi kuskure babba a rayuwata, kuma na girbe abin da na shuka na rashin yi ma biyayya. Kai ne komai na rayuwata, amma na watsa maka ƙasa ido saboda soyayya. Tsawon shekaru ina son zuwa na ganku, amma idan na tuna abin da na aikata ma, sai kunya ta hana ni. Zuwa da tunanin maganar da ka faɗa min baka da wata alaƙa da ni, kan na kuskuranta ko ƙafata gidanka. Sai jikina ya yi sanyi, amma yanzu na dawo gare ka, ka yafe min ko zan samu salama. ‘Ya'yana da na rasa ko za su dawo." Alhaji Ibrahim tausayin ƙanwarsa ne ta kama shi. Bai san lokacin da ya saka hannu ba yana goge mata hawaye.
Cikin sanyin murya ya ce, "Na yafe miki Fatima, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Me yasa kika yi tafiyar dare?" Wani kuka ta kuma fashewa da shi. Dadi ya ce, "Fatima, ki daina kuka, ki faɗa min damuwarki. Zan yi miki maganin duk abin da ke damunki, in dai bai fi ƙarfi na ba." Shiru ta yi kafin ta fara magana. "Yaya, tun bayan na bar garin nan muka wuce Kano, saboda iyayen shi sun rasu. Daga shi ƙanwarsa Hajiya Luba tana zaune unguwar Yakasai, mu kuma muna GRA. Ina samun kulawa sosai a wurin Ahmad. Muna zaune lafiya, babu wani tashin hankali. Sai dai ƙanwarsa ba ta sona ko kaɗan, har bara suke yi da shi a kaina. Muna da shekara 3 da aure na haihu. Na sami ya mace, aka sa mata sunan mahaifiyarsa, wato Sakina. Muna kiranta da Nihal. Bayan shekara 5 na koma haihuwar ya mace. Shine na saka mata sunan Zainab. Ina kiranta Ilham. Haka muke rayuwa cikin farin ciki, sai dai abin da ba a rasa ba. Sai ga Hajiya Luba ta haɗa shi da ƙawarta Kulwa, suka tsaida ranar aure, amma bai sanar da ni ba. Sai da aka ɗaura aure ranar da za ta tare ya sanar da ni. Tun daga lokacin na fara fuskantar matsala da ƙalubale daban-daban. Gaba ɗaya ya sauya, sai abin da Kulwa da ƙanwarsa suka ce shi za a yi. Haka na ci gaba da haƙuri. Har Nihal ta kai shekaru 17, lokacin ta kammala secondary school. Ƙanwarsa na da ɗa namiji mai suna Buhari. Shi kaɗai ta haifa har mijinta ya rasu. Shi ne suka ƙulla makirci ita da kishiya. Ahmad ya ce Nihal ba za ta ci gaba da karatu ba. Aure zai ɗaura mata da Buhari. Babu yadda ban lurar da shi ba kar ya aurar da ita, amma ya ƙi. Gashi ko kaɗan Nihal ba ta son tun suna yara. Idan ya zo gidan sai ya dake ta. Musamman Zainab, saboda ko zai kashe ta ya dake ta ko ya zage ta sai ta mayar mai. Ana saka lokacin auren Luba ta zo ta saka Nihal a gaba. Wai gidanta za ta koma da zama har a tashi biki saboda su fahimci juna. Na iya bakin ƙoƙarina, amma Ahmad ya ce idan ban fitar da bakina ba zai sake ni. Ko sati ɗaya ba a yi ba, Hajiya Luba ta zo ta sanar da shi. Wai Nihal ta gudu ita da wani saurayinta. An yi bincike sosai amma ko labarin ta ba a samu ba. Ƙawayenta sun sanar da ni ko maza Nihal ba ta kulawa. Gaba ɗaya ba ta da wani saurayi. Na sanar da Ahmad ya ƙaryata ni. Bayan wata ɗaya suka ce wai an tsinci gawarta a garin Jigawa. Wai ta mutu amma ba a kawo gawarta ba. Shine suka yanke shawarar idan Ilham ta kammala karatu za a ɗaura mata aure da Buhari tunda babu Nihal. Haka na ci gaba da rayuwar kunci har zuwa lokacin da Ilham ta kammala karatu. Aka saka ranar aurenta da Buhari. Ana saura sati ɗaya a yi biki. Aka neme ta aka rasa. Har gidan TV da rediyo an saka cigiyarta amma shiru. Yanzu shekara 5 da faruwar wannan abin. Jiya Ilham ta da gida ta da wani ɗan yayar kishiyata. Lokacin Hajiya Luba na gidan, saboda Ahmad ya je masallaci an ɗaura auren Ilham da Buhari. Akan duk lokacin da aka ganta, gidansa kawai za ta tare. Shine tana shigowa babu wani bincike ya ce Buhari ya ɗauke ta su tafi. Idan kuma bata bi shi ba zai tsine mata albarka. Bayan tafiyarsu da awa 3 sai ga Buhari ya dawo. Wai Ilham ta gudu. Ta fasa mai kai. Bayan abbanta ya dawo na sanar da su. Wannan lokacin ba zan haƙura ba. Mataki zan ɗauka, na gaji sosai da wannan cin amana da ake min. Shine ya ce na je na yi duk abin da nake jin zan yi. Ya sake ni saki ɗaya, dukiyata kuma ba zai bayar ba. Na je na turo duk wanda nake jin zai iya karɓan min, saboda ya san ka raba alaƙar ka da ni. Ba ni da wani gata da ya wuce aurensa. Binta ta ƙarasa magana tana kuka. Gaba ɗaya falon ya yi shiru. Duk juriya irin ta Alhaji Ibrahim sai da hawayen tausayin ƙanwarsa ya zubo mai. A ce ‘ya'ya har guda biyu sun halaka, amma a ce ba za ta yi magana ba. Lallai ta yi haƙuri tsawon shekaru. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ki haƙuri Fatima, ki share hawayenki. Insha Allah ‘ya'yanki za su dawo gare ki cikin aminci. Ki yi zamanki, ki fitar da damuwa cikin zuciyarki. Kar ki jawo kanki ciwo. Zan yi duk abin da ya dace." Shi kuma Alhaji Ahmad da ni yake zancen wallahi. Sai na nuna mai. Ɗan kare ba dukiya ne ba. Daga shi har ita ƙanwar tashi da matarsa. Sai na nuna mai yadda nake da ƙarfin iko. Wani sanyi Binta ta ji cikin ranta da farin ciki da rabanta da shi tun kafin mijinta ya ƙara aure. Sun jima suna tattaunawa kafin ya haura sama. Ya bar su nan falo. Hajiya Hindatu ta kai ta bedroom ɗinta da za ta zauna tare da kayanta. Ita ta bi bayan mijinta.
Sokoto State, ɓangaren Sultan. Gaba ɗaya ya manta da Suhana, Farida ce kawai a gabansa. Tana juya shi yadda ranta ke so. Hajiya Uwani kuwa da yamma jaraba ta motsa mata. Ta sha kayan mata, ta yi cushe-cushen da boka ya bata. Ta nufi fat ɗin daɗin Sultan. Idanunta sun yi jajir saboda jaraba. Ta shiga fat ɗinsa. Cire ƙofar falon take jiyo ihun daɗi da na Afiya. Idanu rufe ta afka cikin bedroom ɗinsa. Kwance ita gansa kan bed. Afiya na sukuwa akan daɗi suna ihun daɗi. Gaba ɗaya sun lula duniyar daɗi. Wata ƙara daɗi ya saki ta da cika bakinsa a na shanun Afiya, jikinta na rawa. Alamar ya kawo. Ita ma Afiya hakan ce ta kasance mata. Ta kwanta jikinsa suna mayar da numfashi. Hajiya Uwani kuwa jaraba kamar ta kashe ta. Murya ba ta fita sosai ta ce, "To jarababbiya, sai ki tashi ki bani wuri." Zama Afiya ta yi jikin daɗi kafin ta ce, "Ai ke ce jarababbiya, saboda na san abin da ya kawo ki. Sai dai ki yi haƙuri fa, babu abin da za ki samu. Saboda yau girki na ne, ba naki ba." Hajiya Uwani ta ce, "Jar uba, ni da mijina zaki wani zauna kina gaya min magana? To wallahi baki isa ba, fita zaki, ina son ganin mijina." Dadi kuwa jin za su aza mai rigima ya ce ma Afiya, "Kankana, rabu da ita, ki je ki haɗa min abinci. Kin san gaba ɗaya nauyin na kaina, bari na saurare ta, na ji abin da take buƙata." Murmushi Afiya ta yi kana ta ce, "Ba damuwa jarumin maza, yadda kake so haka za a yi." Ta yi mai kiss a goshi, kana ta saka ƙaramar rigar da ta shigo da ita. Ta fita tana dariya. Hajiya Uwani. Kallo ɗaya za ka yi mata nan za ka fahimci halin da take ciki. Uwani kuwa kamar jira take Afiya ta fita. Ta yi kan daɗi da banana sake miƙe, har yanzu bata kwanta ba. Janye doguwar rigar da ke jikinta ta yi ba wani romantic, ta faɗa kansa ta fara aiki. Haka ta gama sukuwarta a kansa ta sauka. Dadi kuwa bathroom ya shige ya batta nan kwance kamar jaka. Ko da ya fito ta fita. A fili ya furta, "Iya abin da kika iya kenan sukuwa wurin 'ya'yan ciki. Iya abin da kika iya kenan sukuwa. 'Ya'yan cikinki sun fi ki iya kula da miji." Yana mita ya saka kayansa. Lili ta je fat ɗin Afiya ta same ta kicin tana girki. Ta ce, "Afiya, ni fa ina zargin akwai abin da ke faruwa a gidan nan ba daidai ba. Kwana 2 ina ganin Sultan da Farida, amma bana ganin Suhana. Shine yau bayan na ga sun fita na je fat ɗinsu na duba Suhana ba ta gidan gaba ɗaya. Saboda alamun ya nuna ta jima ba ta gidan nan. Saboda windon bedroom ɗinta buɗe yake, gaban mirror duk yayi ƙura saboda yanayin sanyin nan. Har bedroom ɗin Sultan na shiga, a nan na samu wayarta kan durowa a kashe. Babban tashin hankali da na gani shine wannan takardar. Sultan ya sake ta da saki uku fa." Lili ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye. Afiya ta kusa faɗuwa ƙasa. Ta dafa kafaɗar Lili, bakinta na rawa ta ce, "Na shiga uku. Wai da gaske ne ko mafarki nake yi? Wallahi tun ranar da muka je aka hana mu shiga, na tabbatar da akwai abin da ke faruwa. Ko Sultan ya hana ta fita, ko don masifarta sai ta fito. Ko ta kira mu a waya. Shine aka ce mana wai sun yi tafiya. Gaba ɗaya ban yadda ba. Gashi kwana 2 sai mafarkinta nake yi." Haka suka rungume juna suna kuka. Dadi ne ya shigo saboda ya san yana son sanar da su tafiyar gaggawa ta kama shi yanzu zuwa Abuja. Za su meeting da shugaban ƙasa saboda zaɓe ya kusa. Ya gansa haka ya ce, "'Yan mata na, lafiya? Me yake faruwa?" Ya tambaya yana janyo su jikinsa. Afiya ta ce, "Zuma, Suhana ba ta gidan nan. Sultan ya sake ta." Sosai magana ta shiga. Dadi ya ce, "Garin yaya hakan ta faru? Dama ina son da tambaya, sati ɗaya ban ganta ba. Ko Sultan na daina gani." Lili ta ce, "Yanzu ya fita tare da Farida. Shine na je fat ɗinsu na duba ta saboda an hana mana shiga. Ko na ya kira wayar ta a kashe. A nan na samu takardar sakin da ya mata tare da wayarta. Ina tunanin bata san ya sake ta ba saboda ta jima ba ta gidan nan." Dadi ya ce, "Ikon Allah. Yanzu dai ku yi haƙuri, idan na dawo zan yi magana da Sultan. Ina 'yar mutane? Me ta yi masa ya sake ta? Sai a fara neman inda take." Suka ce to, kana suka raka shi har wurin motocin da za su raka shi. Abuja, unguwar Gwarinpa, ɓangaren Suhana da Taci. Washe garin ranar da suka zo ya shirya mata komai na tafiya ƙasar Dubai. Ƙarfe 2 na rana jirgin su ya tashi sai ƙasar Dubai. Bayan sun sauka, gidansu da ke cikin gari suka sauka saboda har kamfani yake da shi a garin. Ko yanzu wani aiki ne ya kawo shi na wata 7 zuwa 8 da ya kammala zai dawo Najeriya. Babban jami'in sojan sama ne. Kaf Najeriya babu kamar sa. Suna isa gidan, bedroom ɗinsa ya shiga ya wanka ya bar Suhana falo.
Bayan ya shirya ya fito. Da kallo ta bishi, ya yi mata kyau sosai. Ta ce, "Ya ta ci kayi kyau fa." Yadda ta faɗi magana ta bashi dariya, ya ce, "Thanks." Yana zama kan kujera ya kunna TV kafin ya fita. Zuwa anjima. Shiru falon yayi, ta hankalinsa na kan TV. Suhana ta ce, "Wai kai ya Taj baka magana ne?" Bai ɗago kansa ba ya ce, "Um." Ta ce, "Ka ga fa tambayar ka na yi, ba zagi na ce ka yi ba." Sai lokacin ya kalle ta da mamaki yadda ta sauya mai magana. Amma wannan yarinya akwai masifa. Ganin ya tsira mata ido, ta hura iskan bakinta ta ce, "Ka daina kallo na idan ba za ka yi min magana ba." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.